Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labaran duniya.
Shugabannin China da Taiwan sun taya Donald Trump murnar lashe zaɓen shugaban ƙasa da ya yi. Sojojin Isra'ila sun kai wasu hare-hare ta sama a yau Alhamis, inda suka auna yankunan kudancin birnin Beirut. Gwamnatin Birtaniya ta faɗa a yau Alhamis cewa ta kakaba takunkuma mafi yawa cikin watanni 18 ga Rasha.
Kanin labaran duniyar kenan. To yayin da ake ci gaba da tsokaci a sassan duniya kan nasarar da tsohon shugaba Donald Trump ya samu a zaɓen Amurka, kowane hasashe masana ke yi kan irin hudar kasuwancin da za a iya gani tsakanin Amurka da Najeriya idan ya kafa gwamnati?
Idan ya ce zai daina sayan wannan kayayyaki, musamman man fetur ɗinmu da kuma harkan wasu ma'adinai, to kaga wannan zai rage kuɗin shiga a Najeriya.
Sannan a jamhuriyar Nijar zanga-zanga aka yi a yau Alhamis kan matsalar gurɓata muhalli.
My planet, my planet, justice climatique pour l'Afrique.
Za ku ji irin girman matsalar a ƙasar ta Nijar. Muna kuma tafa da shirin Lafiya Uwar Jiki wanda Hawa Umar ke gabatarwa, wanda ci gaba ne kan tattaunawa game da cututtukan da ke bijirewa magunguna. Da mafi duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum. Shugabannin China da Taiwan sun taya Donald Trump murnar lashe zaɓen shugaban ƙasa da ya yi, duk da karuwar rashin tabbas kan yadda wa'adin mulkinsa na biyu zai yi tasiri a sassan mashigin Taiwan. Shugaban China Xi Jinping ya buƙaci China da Amurka su samu hanya mai kyau don yin aiki tare a sabon zamani don amfanar ƙasashen biyu da kuma duniya baki ɗaya. Ya yi fatan ɓangarorin biyu za su kiyaye ƙa'idojin mutunta juna da zaman lafiya tare da haɗin gwiwa ta yadda za a samu nasarori, ƙarfafa tattaunawa da tuntuɓar juna yadda ya kamata, da cimma maslaha kan bambance-bambance, da kuma faɗaɗa haɗin gwiwa don cin moriyar juna. A cewar wata sanarwa da kamfanin dillancin labarai na Xinhua na ƙasar China ya karanta a ranar Alhamis. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya faɗa a ranar Alhamis cewa haɗin gwiwar sojojin Koriya ta Arewa da Rasha kan Ukraine wata barazana ce wadda ba ta tsaya ga Turai kawai ba, kuma dole ne a magance ta tare gaba ɗaya. Rutte ya shaidawa manema labarai kafin ganawa da shugabannin Turai a Budapest cewa wannan rawar da Koriya ta Arewa ta taka a zahiri ta nuna yadda waɗannan ƙasashe ke aiki tare, wato China, Koriya ta Arewa, Rasha da kuma Iran. Wannan yana ƙara zama barazana ba wai kawai zuwa yankin Turai na NATO ba, amma kuma ga Amurka, saboda Rasha tana baiwa Koriya ta Arewa sabbin fasahohi. A madadin haka ita kuma Koriya ta Arewa ta taimaka da yaƙi akan Ukraine. Rutte ya faɗa cewa muddin Rasha ta yi nasara akan Ukraine, za ta ƙara ƙarfi sosai da kuma kayan aiki masu kyau, inda za ta zama babbar barazana tun daga iyakar NATO har kuma zuwa Amurka. Shugaban NATO ya ce yana fatan tattaunawa da sabuwar gwamnatin Trump. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Gwamnatin Birtaniya ta faɗa a yau Alhamis cewa ta ƙaƙaba takunkuma mafi yawa cikin watanni 18 ga Rasha, inda ta auna ɗaiɗaikun mutane da ke da hannu a yaƙin Ukraine, rukunonin sojojin haya a Afirka da kuma wani harin makami mai linzami mai guba da aka kai a Birtaniya. Ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya ta ce ta kakaba takunkumai ga kamfanoni da ɗaiɗaikun mutane 56 da nufin daƙile ƙoƙarin yaƙin shugaban Rasha Vladimir Putin da kuma munanan ayyukan Rasha a duniya. Daga cikinsu akwai kamfanoni 10 da ke China da aka ce suna samar da injina da kayayyaki ga rundunar sojin Rasha.
To nan ba da jimawa ba za mu kawo muku ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu leƙa Najeriya. Tun bayan ayyana tsohon shugaban Amurka Donald Trump a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka yi ranar Talata, ƙasashen duniya ciki har da Najeriya ke ta lissafin yadda makomar tattalin arzikinsu za ta kasance a sabuwar hulɗa da Amurka. Ta koyaya matsayin Najeriya yake? Wakilinmu a Lagos, Babangida Jibril, na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Wani tsari na bunƙasa cinikayya tsakanin Najeriya ko Afirka da ƙasar Amurka shine shirin nan na AGOA, wanda ke baiwa 'yan Afirka damar fitar da kayayyaki ba tare da biyan haraji ba zuwa ƙasar Amurka. Shirin da ake tsoron cewa Donald Trump a wannan karan zai taka masa birki. To koya shugabancin sabon shugaban na Amurka Donald Trump zai shafi tattalin arzikin Najeriya da Amurka? Tambayar kenan da na wa Dr. Dauda Muhammad Kwantagora, wani masanin tattalin arziki da saka jari.
Kamar yadda mutane suke ta nuna damuwa akan makoman dangantakan Najeriya da Amerika tun bayan dawowan shi wannan sabon shugaba, watan Donald Trump. Wannan dubawa da mutane suke yi shine a matsayin shi na wancan karon da ya shugaban kasa, akwai abubuwa uku da ya mai da hankali a kai, wanda a wannan lokacin ma a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe yana ta maimaita su. Watan na farko shine Amerika ita ce a gaban shi, watan sannan kuma yana so ya haɓaka ƙoƙarin neman makamashi na gida, ba su rage watan shigo da makamashi daga waje. Sannan kuma yana da sha'awan yadda yake magana cewa don ya ƙarfafa tattalin arzikin Amerika zai ƙara kuɗin shigo da kayayyaki. Sannan kuma yana da buƙata a rage kuɗin ruwa saboda kamfanonin da ke kasan su samu su gudanar da harkokinsu.
Kenan akwai kayayyaki da miliyoyin naira ko daloli da ake saya daga Amurka, kuma haka ita ma Amurkan tana cin gajiyar tattalin arzikin Najeriya?
Misali, a farkon rabin shekarar nan na bana, Najeriya ta shigo da kaya na kusan tiriliyan 2.2 daga Amerika, kuma ta sai masu da kaya na kusan tiriliyan 3. To kaga idan ya ce zai daina sayan wannan kayayyaki, musamman man fetur ɗinmu da kuma harkan wasu ma'adinai, to kaga wannan zai rage kuɗin shiga a Najeriya, wanda zai shahi kuɗaɗen da suke shigo ma Najeriya ta hanyar kuɗin musaya, watan kuɗaɗen ƙasashen waje.
To akwai 'yan Najeriya da ke turo da kuɗaɗe daga ƙasar Amurka. Kana ganin tsarin shugaba Donald Trump na koran baƙi waɗanda ba su da rajista zai iya shafan wannan kuɗi da ake turowa daga ƙasar Amurka?
Ko da yake kaga Najeriya an yi ittifakin Najeriya duk shekara tana samun kusan dala biliyan 20 daga 'yan Najeriya waɗanda suke ƙwararru ne suke zaune a Amerika, haka kuma suke ayyuka, suna turo da kuɗi ƙasa, suna turo da kuɗi a nan Najeriya. To kaga irin waɗannan kuɗaɗen yana taimakawa wurin gina ƙasar Najeriya. To idan ya ce ya hana ko kuma zai kori waɗannan bakin, to kaga wannan kuɗin za su ragu, duk da cewa dai su mafi akasarin waɗanda suke turo waɗannan kuɗin ba baki ba ne na haure, wasu su yawanci suna da aikin yi kuma suna da aiki mai mahimmanci kamar likitoci da injiniyoyi da suka kware a fannoni.
To ya duk wani mataki na tattalin arziki da zai ɗauka zai shafi darajar takardar kuɗin Najeriya, naira, wanda yanzu haka ma ake faman farfado da ita?
Ganin kwakwarin dangantaka da ke tsakanin Najeriya da Amerika, idan ya ɗauki wannan tsauraran mataki zai iya shafan tattalin arzikin Najeriya ta hanyar kuɗin musaya, saboda kaga idan ya rage sayan makamashi daga Najeriya, kaga wannan zai shahi kuɗin da Najeriya take samu. Haka kuma idan babu kuɗin musaya, kaga darajar naira din zai ƙara faɗuwa saboda ƙarancin samun kuɗi na musaya wanda yake dalan Amerika ne. Haka kuma za a iya samun hauhawan farashin kayayyaki wanda ya taso daga kayayyakin da ake sowa a ƙasan waje, musamman daga Amerika, zai sa kayan Najeriya su karu.
Dr. Dauda Muhammad Kwantagora kenan, masanin tattalin arziki da saka jari, yake sharhi dangane da makomar tattalin arzikin Najeriya da kuma matakan da sabon shugaban Amurka Donald Trump zai ɗauka na hulɗarsa da Najeriya da ma wasu ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya. Babangida Firamare, Amurka, daga Lagos.
A gaida Babangida Jibril. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
Sojojin Isra'ila sun kai wasu hare-hare ta sama a yau Alhamis, inda suka auna yankunan kudancin birnin Beirut, kwana guda bayan da aka kai wasu hare-hare a kudancin ƙasar Labanin da suka kashe akalla mutum 40. Har-har na yau Alhamis sun hada da wani hari da aka kai a kusa da filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Labanin, wanda ya zo bayan da sojojin Isra'ila suka bayar da umarnin ficewa daga yankin na cewa mutane su bar yankin. Na sojin Isra'ila ta faɗa a ranar Alhamis cewa ta kai hare-hare ta sama kan shatkwatar ƙungiyar Hezbollah da kayayyakin aikin soja a Beirut. Sabon shugaban ƙungiyar Hezbollah ya yi gargaɗi a ranar Laraba cewa dakarunsa za su yaƙi Isra'ila har sai sun tilasta musu yin kira ga zaman lafiya. Daga ƙarshe, shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky na ɗaya daga cikin shugabannin duniya na farko da suka taya sabon zababben shugaban Amurka Donald Trump murnar lashe zaɓe. Amma akan titunan babban birnin ƙasar Ukraine, da dama daga cikin 'yan ƙasar Ukraine sun ce suna fargabar cewa Trump zai iya cika alkawarin da ya yi a yaƙin neman zaɓe na kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar tilasta musu yin sulhu da zai fifita Rasha. Shugaba Vladimir Zelensky ya taya Donald Trump murnar lashe zaɓen Amurka na ranar Talata. Ya kira wannan nasara mai ban sha'awa.
Kuma ya ce ya yaba da ƙudurin Trump na samar da zaman lafiya ta hanyar ƙarfi kan lamuran duniya. Akan titunan birnin Kiev an samu ra'ayoyi mabambanta. Wani mai suna Mikhail, mazaunin birnin Kiev, ya ce:
I think that we could expect anything from him.
Ina ganin cewa za mu iya sa ran wani abu daga gare shi. Ya iya ci gaba da manufofin gwamnatin Biden, kuma yana iya zama mafi muni ko kuma ya zama mai kyau. Ita ma wata mace mai suna Miroslav, mazauniyar birnin Kiev, ta ce:
He said that the war would end in 24 hours when he became president. Well, we're waiting.
Ya faɗa ta faɗa cewa yaƙin zai ƙare a cikin sa'o'i 24 idan ya zama shugaban ƙasa. Gaskiya muna jira mu gani.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, masu fafutukar kare muhalli sun yi jerin gwano a yau a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar da nufin nuna rashin jin daɗi a game da abin da suka kira jan kafar da ake fuskanta wajen tilastawa ƙasashen da ke gurɓata muhalli biyan diyya sakamakon illoli da suke haddasa wa al'ummomi da muhalli a ƙasashe masu tasowa. A wani rahoto da za ku ji, Sule Mumuni Barma ya duba mana girman matsalar ta gurɓata muhalli a Nijar, wacce ke fuskantar matsalar kwararar hamada.
Masana sun ƙididdige cewa hekta 200,000 na ƙasar noma da kiwo ne ke gurɓacewa a kowace shekara a Jamhuriyar Nijar sakamakon canjin yanayi, matsalar da ke tattare da wasu tarin illolin da ke shafar muhalli. Wani jigo a ƙungiyar fafutukar kare muhalli ta GVA, Umar Adamu, ya yi min ƙarin bayani game da girman wannan matsala a halin yanzu.
Na farko, mun ka ɗauko ga nomanmu, lalle akwai zaizayen kasa, akwai kuma karamcin abinci, ko kuma in aka yi ko lokacin da aka samu ruwa da yawa, sai a samu ambaliyar ruwa da zai iya zo kuma da iska mai karhi da zai bata abinci ko kuma cimakan al'umma.
Haka kuma abun ke haddasa asarar rayukan jama'a da ta dukiyoyi, yayin da ɗumamar yanayi ke janyo matsalolin lafiya.
Wajen fannin lafiya akwai cututtuka wanda a yau muke gani wanda da sun sananta a wayan ga shekaru. Wagga shekara kadai in muka ɗauko ambaliyar ruwa da aka samu a kasanmu, an samu rishin mutane da suka rasa gidajensu. Namomin daji wanda muka sani a da akwai ragowar su don ba su da wurin da za su saya su yi rayuwarsu wanda ya kamata. Kuma iskar da muke shaka wani lokaci iska ne wanda zai yi zama ma dan adam illa, don saboda akwai wayansu gas ko wasu sinadarai da mutane suke sakowa wanda bai da amfani ga dan adam ko yana da cuta ga muhallinmu. Muka diba kuma wurin da ake iya samu ruwa mita wajen 10 ko 20 a shekaru baya, yanzu wani wuri sai an yi ginan rijiya da kai metar 50, wani wuri haddari.
My planet, my planet, justice climatique pour l'Afrique.
Nan 'yan fafutuka ne na gamayyar ƙungiyoyin kare muhalli ke zanga-zangar lumana a birnin Yamai a wannan Alhamis 7 ga watan Nuwamban 2024. Suna masu nuna rashin jin daɗi kan yadda manyan ƙasashen duniya, musamman masu arzikin masana'antu, ke buris da shawarwarin da aka tsayar a taron kare muhalli na duniya na 2022 da 2023 a game da buƙatar biyan diya ga ƙasashen Afirka waɗanda ba su ci kasuwa ba rumfa ta faɗa kansu. Har ila yau ga Umaru Adamu na ƙungiyar CVA.
Ana sa bashi ga kasashenmu don su gyara muhalli, kuma ba su suka bata muhallinmu ba. Kenan wayanda suka bata ya kamata ake lalle tilas ne ya kamata ake sun biya wannan laihin da suka yi ma al'umma na duniya gaba ɗaya.
Ƙungiyoyin waɗanda ke shirin halartar babban taron yanayi da muhalli na duniya da za a buɗe a ranar 11 ga watan Nuwamba a birnin Baku na Azerbaijan sun ƙudiri aniyar ci gaba da wannan gwagwarmaya ta neman yi wa ƙasashe masu tasowa adalci, kamar yadda kakakin gamayyar RGNCC Isa Garba ya bayyana.
Kokon da muke bisa gaskiya ne muke kenan, kowane lokaci ne in ba mu ba, ɗiyanmu ko jikokinmu za su cin galaba wannan.
Ƙasashen Sahel irin su Nijar na kan gaba a jerin mafi ɗanɗana kudar illolin canjin yanayi a duniya, abin da masana suka ayyana cewa ya haifar da matsanancin talauci da ƙarancin abinci. Sannan ana danganta lalacewar al'amuran tsaro a yankin da.